Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Ziyarar Ganduje ofishin Ali Nuhu. An yi wa Rahama Sadau engagement. Muna bayan raba Najeriya. A shekaran jiya jarumar Kano Rahama Sadau da ta tana janyo kanta magana a masana'antar kuma ta yi fice sama da kowace jaruma a ciki da wajen masana'antar. Ta yi da ya ɗauki hankali. Jarumar ta yi wallafa ne inda take nuna alamu. An yi mata engagement, ma'ana alkawarin aure, duk da bata bayyana rana da lokacin auren ba. Amma mabiyanta sama da 3,000 ne suka taya ta murna kasancewa za ta yi aure, da fatan in hakan ya zama gaskiya, Allah ba ta zaman lafiya, amin. Kamar yadda ku sani, gwamnatin Tinubu ta ayyana Ali Nuhu a matsayin shugaban hukumar jarumai na faɗin ƙasar Najeriya baki ɗaya. Inda hakan ya sa mutane da dama taya shi da murna tare da masa fatan zai yi adalci a shugabancin. Shi ma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kai masa ziyara kamar yadda muka samu wallafa daga ɗaya daga cikin yaron Ali Nuhu. Riyar Khalido ya wallafa, mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam tare da shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya Dr. Ali Nuhu Muhammad. Mai girma shugaban jam'iyyar ya taya shugaban hukumar fina-finai ta ƙasa murnar wannan babbar kujerar da Allah ya bashi. Sannan ya jaddada goyon bayansa ga dukkanin wani tsari da wannan sabon shugaba ya zo da shi, wanda zai amfani wannan masana'antar da al'ummar Najeriya baki ɗaya. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya sake jaddada godiyarsa ga shugaban ƙasa Najeriya Asiwaju Ahmed Bola Tinubu akan wannan babban mukami da aka ajiye ƙwarya a gurbinta, tare da godiya ga minista Hannatu Musa Musawa bisa jajircewarta. Tabbas Ali Nuhu mun yarda da halaccinka, cewar Baba Ganduje. A madadin kafatanin al'ummar Najeriya musamman 'yan Arewa muna miƙa godiyarmu gare ka Baba Ganduje. To Allah ya taimaka. A nan kuma shugaban ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyin matasan Arewa Ashiru Sharif na Tsura, yayin da yake tattauna da manema labarai, ya jaddada goyon bayansa na a raba ƙasar Najeriya kowa ya kama gabansa. Ashiru Sharif na Tsura ya kawo misalin cewa a lokacin da aka yi 'yan aka ƙone tireloli kusan 60 da wani abu. Idan 'yan Arewa sun yi irin wannan sun janye kai kayan abinci, an zo an tsaya an yi maganganu da yanzu an biya su diyyar abubuwan da aka yi musu na ɓarnar na rayuka da dukiyoyinsu aka ƙi. Mu fa yanzu abin da muke so kowa ya gane a Najeriya, mu fa ba dole ba ne sai an yi zaman ƙasar nan ɗaya ba. Mu bai dame mu ba. Shi yasa tun a lokacin kakanmu da ya gina arewacin Najeriya, Sir Ahmadu Bello Sardauna, tun ainihi ya ce wannan zalunci ne, kuskure ne. Haɗa kudancin Najeriya da arewacin Najeriya a matsayin ƙasa muka ƙi goyon bayansa. Mu a zo a raba ƙasar nan laman lafiya, ko ya kama gabansa, ba sai an yi amfani da yaƙe-yaƙe da tashin hankali kafin a raba ƙasar ba. Mu muna goyon bayan a zo a zauna a duba kadarorin ƙasar nan, a raba kowane yanki a bashin nashi hakkinsa. A bashi a raba ƙasar cikin kwanciyar hankali ba tare da sai an yi tashin hankali ba. Bugu da ƙari, Ashiru Sharif ya ƙara da cewa kuma mun sha faɗar wannan maganar, ba za mu yarda a ce wai shi mutumin Arewa ya haƙura ransa ba a bakin komai ba. Dukiya da jininsa da rayuwarsa ba a bakin komai ba. Ba wanda zai ɗora mana wannan abu mu yarda, ba a isa ba kowa ya shi. Gara a raba ƙasar kowa ya kama gabansa, ya je ya ga abin da zai yi wa ƙasarsa. Amma ba za mu yarda a kashe mutumin Arewa ba. Ya yi haƙuri, a ƙona dukiyarsa, a ci mutuncinsa, sa'an nan Najeriya za ta rayu a matsayin ƙasa. Ba za mu taɓa yarda da wannan abun ba. Kuma ba mu goyon baya, cewar Ashiru Sharif na Tsura. Wannan abu na biyo bayan jita-jitan da ake na kuma da CBN Lagos da shugaban ƙasa Tinubu ke shirin yi. Shin masu sauraron a naku ɓangaren, wata shawara za ku bayar game da maganar Sharif na Tsura?
Na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.